Sun ce ilimin Allah abin mamaki a cikinsa shine sai ka kalli abubuwa guda takwas sannan za ka gane cewa in aka yi magana ilimin Allah kawai ka faɗi kai sujjada.
Allahu akbar.
Suka ce ilimin Allah ya shimalul ma'adumat wal mawjudat wal mustahilat wal ja'izat wal mumkinat ghayr masbuqun bi jahlin wala malhuqun bi nisyan ya'lamu zawahir al umuri wa bawatinahu. Kenan ya zama a haɗa bi kulli shay'in ilma.
bi kulli shay'in
Duk abin da yake samamme yana cikin ilimin Allah, duk abin da babu shi ma yana cikin ilimin Allah. Ya suke cewa alamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakun qabla an yakun aw kaifa yakun qabla an yakun. Saboda haka ilimin Allah shi zai sa maka ragaba da rahaba. Idan aka ce Allah ya san komai, to an kwadaitar da kai. In aka ce maka Allah ya san komai, an tsoratar da kai. So wasu abubuwan da kake yi munana ko a ɓoye ko a fili, sai aka ce Allah fa ya san komai. To kaga a ciki akwai tsoratarwa. Kana yin wasu ayyuka yan kankani na alheri wanda ba wanda ya gani, sai aka ce Allah ya san komai.
Zai sa maka.
Kaga zaka samu kwanciyar hankali cewa babu wani abu da za ka yi wanda zai ɓace wa Allah subhanahu wataala. To shi yasa a wannan aya jan hankali ne cewa bai kamata ma, bai ma cancanta ba, bai ma dace a rigima da Allah ba.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.